Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
So babu sabulu, kayan jikinta tun wanda ta zo da su ranar da aka kawo ta. Iya ta ce za a aiko mata da kaya amma shiru. A hankali ta saka hannu ta karkaɗe ƙasar tana takaicin yadda ya ƙasƙanta.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ƙasar tana takaicin yadda ya ƙasƙantar da ita ta hanyar taka ta da takalminsa mai datti da taɓo. Ta yi shiru tana saƙe-saƙe a zuciyarta. Ta haɗe gwiwoyinta ta kifa kanta ta nemi hawayen ma ta rasa sai zafi da ƙunar zuciya. Yaya Hashim bai zo ya ganta ba, maman Na'ima ma bata zo ba. Ta yi ta lissafin mutanen da take sanya ran su zo su ganta amma ba su zo ba. A ɓangaren Mariya kuwa tuburan depression ya zame mata hauka. Ga ta dai a nutse sai dai babu cikakken hankali, wasu lokutan sai a hankali sai hankalin ya dawo. Ta yi ta harkokinta amma da abin ya juyo sai daina cin abinci. Ta daina cin abinci, ta daina magana. Duk wanda ya shigo da ƙaramin ɗa gidan sai ta ce sai an bata umminta, ko ta ɗauki fulo tana yi masa wasa ta ce Ummi ce. Idan 'yan yara mata suka shigo gidan su ma sai ta yi ta kiransu da sunan Ummi. Ta ce, "Ya Ɗanlami, kalli yadda Ummi na ta yi wayo, ta girma." Ya amsa mata, "Barakallah, ki yi ta yi mata addu'a Allah ya ƙara raya ta." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ba Ummi ba ce, Ummi na baƙa ce mai kyau, bari in tashi in zuba ruwa in yi mata wanka na goya ta, garin nan da sanyi." Ya yi saurin tashi ganin da gaske tana ƙoƙarin kama 'yar mutane ta yi mata wanka. Ya ce, "Ki yi haƙuri, in an jima sai ki yi mata wankan." "To ai ba na son babanta ya dawo ya tarar da mu ba mu yi wanka mun yi kwalliya ba, kaga yana son turare da lalle da nake yi masa. Baban Ummi na har kayan kasuwa yake sayo mana." Haka ta yi ta gwamutsa masa zantuka. Ya yi shiru yana kallon ta, ba zai manta zuwan ƙarshe da ya yi gidan Iya ba. Da ya je da maganar neman alfarmar ɗaukar Ummi ko na 'yan kwanaki ne don hankalin Mariya ya kwanta, ta fara samun matsala a ƙwaƙwalwarta, amma ta kada baki ta ce, "Allah ya ƙara, hauka ma yanzu ta fara, da yardar Allah sai ta dinga bi bola-bola, haƙƙin ran ɗanta ne." Tun daga wannan ya yi alwashin Ummi ko 'yar gwal ce ba zai kuma zuwa da niyyar a bashi ba. Mama ta fito ta taya shi lallaɓa Mariya suka mayar da ita ɗaki. Sai surutai take tana ba su labarin baban Ummi da kuma Ummi. Sai dai ko da wasa ba ta zancen Iya ko sauran mutanen gida sai Ummi da babanta. Ummi ta sakankance Idris ba zai kwana a gidan ba, don haka har ta hau kan tsurar katifarta ta kwanta, sai dai ta kasa rufe idonta ta yi bacci saboda tana jin tsoro. Ga gari hadari na ta haɗuwa, sai addu'a take Allah ya sa kar a yi ruwan sama. Sai da hadarin ya haɗo gaba ɗaya tare da iska kawai ta ga hasken torchlight a tsakar gida. Inuwar Idris ta hango ya tunkaro ɗakin. Ta rintse idonta tana fatan Allah ya sa ba shi ba ne, sai dai ta ji ya mayar da ƙofar ya rufe, hakan ya tsananta bugun zuciyarta. Bata san me yake yi ba saboda ta rufe idonta. Ƙafafunta ya taka ya ce, "Ke dalla tashi," ya yi maganar a matuƙar kausashe. Cikin rawar jiki ta motsa ta tashi zaune. Me za ta gani? Idris a tsaye a kanta tsirara kamar mahaukaci. Ihu ta saki ta rintse idanunta ta dafe kanta da hannayenta. "Dalla malama, rufe min baki. Ki tashi na ce, uban meye baki sani ba. Munafukar banza da ta wofi, maƙaryaciya, an cuce ni an haɗa ni da saura, har da zuwa ki gaya musu bana kwana a gida. Ai na san kin san komai, kin saba." Kyarma ta fara yi ta ƙi motsawa. Aka kece da wani irin ruwan sama mai ƙarfin gaske. Ba ka jin komai sai sautin zubarsa da ƙarfin gaske a kan kwano. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sanya ya jefar da fitilar hannunsa ya yi kanta kamar zararre. Kamar mai shirin tarayya da dabba haka ya yi kan Ummi, ya fara yage suturar jikinta yana ja tana ja, tana ihu tana ba shi haƙuri. "Ba za ki rufe min baki ba?" Ya yi magana cikin fusata. Warin bakinsa ya daki hancin Ummi, kai ka ce an buɗe masa, sai dai bata gama shaƙe warin bakinsa ba. Warin gashin kanta ya daki hancinsa, gashi ne fal Allah ya bata shi. Sai dai kasancewar babu gyara babu tsafta ya sanya yake wani irin tsami mara daɗin shaƙa. Sai da ya ware gashin ya sauka bayanta, warin ya ƙaru har wani gafi gashin yake yi saboda tururin warin dauɗa da ƙazanta. Ƙyale gashin ya ci gaba da ƙoƙarin raba ta da suturar jikinta, sai dai nan ma jikin Ummi warin dauɗa yake yi da tsamin gumi saboda rashin wanka da kula. Har ɗauke numfashinsa yake yi, ita kanta Ummin warin hammatar Idris ɗin ya hana ta sukuni. Ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba, amma.
Bata gaza ba wurin ƙoƙarin kare kanta. Duk da duhu ne bai hana shi kifa wa Ummi mari ba da dukkan ƙarfinsa. Allah ya sa hannunta ya samu da ba fuskar ba, amma sai da ta gigice. Marin da ya yi mata ya sanya ta kasa kataɓus har ya cimma inda yake burin zuwa. Sai dai wari da ƙarni mai haɗe da zarni ya bugi hancinsa. Sai da ya yi baya take ya ji cikinsa ya yamutsa masa kamar zai yi amai. Nan da nan zuciyarsa ta fara tashi. Duk yadda ya so ɗauke numfashinsa ya kasa. Wani irin baƙin ciki da takaici ya ninku a zuciyarsa. Ya laluba ya ɗauko fitilarsa ya haske ta, ta kare jikinta sai kuka take. Ya tashi ya rufe ta da duka, abin da ta fi tsana. Ya dinga taka ta da ƙafarsa sannan ya janyo ta ya hankaɗa ta waje ana wannan ruwan sama ba tare da imani ko tausayi ba. Kuka take iya ƙarfinta tana danna ƙofar ɗakin amma ya saka sakata ta ciki. Tsakar gidan ya shaƙe da ruwa saboda rashin magudanar ruwa a unguwar. Jikinta duk ya yage mata sutura, kuma a haka tsirara ya hankaɗo ta wajen cikin ruwa. Ga wani irin tsoro take ji balle ta tafi ɗaya ɗakin. Haka ruwan ya dinga dukanta tana kuka. Tun tana saka ran ruwan zai ɗauke har ta zuba sarautar Allah ido. Ƙafafunta suka gaji saboda tsayuwa. Ruwan saman nan ya ƙarasa zuba a kanta. Ta dinga buga ƙofar ɗakin a hankali tana cewa, "Don Allah ya Idris, ka buɗe min na ɗauki kayana. Sanyi nake ji, don Allah." Ta yi bugun har ta gaji, jikinta ya dinga wani irin karkarwa saboda sanyi. Ruwan bai gama ɗaukewa ba ta fara taka a hankali tana ƙanƙame jikinta saboda ƙyanƙyamin ruwan da ya kwaso da gwalan unguwar ya shigo ya taru a gidan. Ɗayan ɗakin ta nufa, sai dai kasancewar ba taga, ƙofar a buɗe take, shi ma ta tarar ya malale da ruwa, babu inda za ta zauna. Ta samu wuri ɗaya ta raɓe tana ci gaba da kuka. Har garin Allah ya waye Ummi na tsaye babu wurin da za ta raɓa ta zauna saboda an yi ruwa ba kaɗan ba. Gari ya fara haske tana sanya ran ya buɗe ƙofar ta suturta jikinta, amma bai buɗe ba. Ta dinga fargabar kar a zo gidan a tarar da ita jikinta babu sutura. Sai da gari ya yi haske tar sannan ya zare sakata ya fito ya shiga banɗaki tana hangensa ta taga. Ganin ya shiga banɗaki ya sanya ta fita ta shiga ɗakin ta kwashi kayanta da duk ya yayyaga ta saka. Jikinta sai wata irin tsuma yake yi saboda sanyi, ga ciwo da jikinta yake yi mata da ƙafafuwanta. A gurguje ta yi alwala ta koma ɗakin yin sallar asuba. Duk a ɗarare take, cikin tsoro take yin ta. Ai kuwa a raka'a ta biyu ya dawo ɗakin. Bai damu da sallah take yi ba ya hankaɗe ta saboda wata irin tsanarta da yake ji a cikin zuciyarsa. Ta miƙe ta ci gaba da sallarta. Ya tsaya a kanta yana kallon ta yana huci. Da ta idar da sallar ta miƙe za ta bar masa ɗakin, amma ya janyo ta ta baya ya sake hankaɗa ta ƙasa. Wata irin ashar da ya yi mata sai da ta kalle shi a firgice ya dinga ɗura mata ashar yana cin mutuncinta da na iyayenta har da mahaifinta da baya raye a duniya, har da kiranta da ‘yar iska lalatacciya.
Ummi ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta nemi hawaye ma gaba ɗaya ta rasa. Har zai fita ya dawo ya dinga dukanta hannu da ƙafa cike da tsana da jin haushinta. Ya gama rashin mutuncinsa ya fita. Ta tashi a hankali ta koma gefe ta yi zuru da ita. Sai a lokacin kuma ta samu damar yin kuka, jikinta sai ciwo yake yi, ga yunwa tana ji. Gashi har yanzu sanyi take ji, ta kwanta a wurin ta hau bacci. Sallamar da Iya take kwaɗawa a tsakar gida ne ya sanya Ummi farkawa. Ta fito da sauri ta ga Iya tare da yaya mahaifiyar su Idris. Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Iya, sannu da zuwa. Yaya, ina kwana? Ai kya bari mu shigo mu zauna ko?" Ta ba su hanya suka shiga ɗakin suka zauna. Yaya ta yi ƙuri tana kallon Ummi. Iya ta ce, "Ke lafiya na ga kayanki a yayyage?" "Ba komai." "Kamar yaya ba komai?" Kamar wadda ta yi dambe. Hawaye ne ke shirin taruwa a idon Ummi. "Kuma dan ƙazanta tunda aka kawo ki baki canza kaya ba. Yau wurin kwana 5."
Ummi ta buɗe baki za ta yi magana ta kasa, hawaye suka ringa mata fita. Yaya ta ce, "Menene na kuka kuma Ummi?" Iya ta ce, "Sangarta mana, idan za ki yi wa kanki ƙiyamun laili ki zauna ki daina wannan kukan shikenan. Idan ba za ki yi ba sai ki yi ta yi. Ga kaya nan na ɗebo miki a kayan auren da aka kai wa waccan. Abun bai yiwu ba. Sauran an sayar an bashi kuɗin ya yi muku cefane. Sadakinki kuma an bayar a sayo akuya a bayar da kiwo." "Allah, don Allah Iya ki mayar da ni gida. Ba na son zaman nan." "Ki kiyaye ni Ummi tun kan na ɓata miki rai. Ba na son shashanci, ki tashi ki yi wanka ki canja wannan kaya." Tashi Ummi ta yi tana kuka ta fita tsakar gida. Su ma fitowar suka yi har tafiya za su yi. Ummi ta tsaya tana kallon su suka fice. Wai wata unguwa za su je, to da me za ta yi wanka? Ko ruwa ba ta da shi. Ta koma ɗaki ta zazzage ledar
Habibar da Iya ta kawo mata. Atamfa ce kala uku, sai sabulun wanka uku, man shafawa ɗaya da soson wanka. Sai kuma 'yar tsala a ƙulle a leda. Ummi ta ture kayan ta kwanta, wani irin zazzafan zazzaɓi ya rufe ta saboda dukan ruwan sama. Sai da Ummi ta kwana 2 tana zazzaɓin nan, babu abin da ya shafi Idris. Da ya dawo zai kore ta daga ɗakin bayan ya gama ci mata mutunci da zaginta. Wasu lokutan sai ya yi mata dukan tsiya ma, duka na cin mutunci. Haka take kwana a ɗayan ɗakin da babu ko ƙofa a ciki. Idan aka yi ruwan sama haka zai same ta a ɗakin. Ƙarshe ma ya watso mata kayanta daga ɗakin da katifa ya ce ta koma ɗayan ɗakin. Da ya tuna ƙarnin da ya ji tana yi da kuma yadda suka dinga lalube ta tana yarinya, sai ya ji ya ƙara tsanarta da ganin an ba shi sauran. Dama abinci ba a magana, ba bata yake yi ba. Wasu lokutan ne idan yaran gidansu za su zo, babar Idris ɗin kan zuba mata abinci a kwano a kawo mata. Tana kwance a ɗaki tana numfarfashin zazzaɓi da ciwon kai sun ƙi sauka. Fitsari ya dame ta, ta tashi da ƙyar ta je ta yi. Tana shirin komawa ɗakin ta ji an ce "Ummi." Tana waiwayawa ta ga Na'ima. Sai ta nemi ciwon ta rasa. Cikin wani irin zafin nama ta rungume Na'ima ta fashe da kuka. Ita ma Na'ima kuka take, ta ɗago Ummi ta kalle ta ta ce "Ummi, ba ki da lafiya ne? Na ji jikinki zafi." Ta jinjina wa Na'ima kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ummi a rasa wanda za a aura miki sai wannan ɗan iska? Dukanki yake yi kenan. Kalli shaidar yatsu a fuskarki. Ummi dai ta yi shiru, daga baya ta ce mu shiga ɗaki. Saroro Na'ima ta bi ɗakin da kallo. Ummi, kar ki ce ba su yi miki kayan ɗaki ba. Suna can ɗakin, ko Roniya nan shi ne yake kwana a ɗakin. Na'ima ta zauna ta yi kuka mai isarta, sannan ta kalli Ummi ta ce, wai ke baki san inda mamanki take ba? Anya kuwa sun san halin da kike ciki? Yaya Na'ima, ni fa tun da aka tafi da mama ban sake ganin ta ba. Don Allah idan kin san inda take ki kai ni, na gaji wallahi. Yaya Idris duka na yake yi, duk jikina ciwo yake, zai kashe ni. Ta rungume Ummi ta dinga rarrashinta ta ce ki yi haƙuri Ummi, ban ma san an yi miki aure ba, mama ce ta aika ƙanin mijina ya gaya min. Allah yana sane da ke Ummi. Bari na je gida na kawo miki abubuwan da na kawo miki. Sai na kawo miki tabarma da labule a kafa a ɗakin. Tabarma ki dinga kwana a kai. Ummi ta yi ta mata godiya, ta bata abinci, ta aika ƙannenta suka sawo mata magani. Aka kafa labule ta shimfiɗa mata tabarma, sai ɗakin ya ɗan yi kyan gani. Yaya Na'ima, don Allah idan Allah ya yassare miki saya min wando, nawa ya ƙarasa lalacewa ba zai saku ba. Ummi, me yasa ba za ki dinga zuwa wurin mama kina gaya mata ba? Ya za a yi ki rayu ba da wando guda ɗaya, abin da aƙalla a rana ana so ki canza biyu. Ummi ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta. Yanzu ma dan ta ƙure ne ta nemi alfarmar Na'ima, don Idris ya ƙarasa shi wandon har da inda ta kama ta ƙulle. Ta ji daɗin zuwan Na'ima, ta ba ta abubuwa da yawa har da kuɗi. Sai bayan la'asar ta tafi, kuma Allah ya taimake ta Idris bai dawo ba a lokacin. Duk yadda Ummi ta so ta yi wa Na'ima bayanin halin da take ciki kasawa ta yi. Jin abun ya yi mata girma ta faɗa. Don haka ta yi shiru da bakinta, ta samu ta saya mata wanduna guda huɗu har da ribbon. Duk inda Idris ya haɗu da abokansa suka yi masa kirarin ango da tambayarsa yaushe za su cin girkin amarya, sai ya hau masifa yana ba su labarin halin da Ummi ke ciki na mummunan ciwon sanyi da yadda take bugawa da ƙazanta, tare da ƙorafin ragowa ce aka haɗa shi da ita. Su yi ta masa dariya suna ce masa angon ɗaɗɗoya, tare da tabbatar masa idan bai yi da gaske ba sai ya kwashi ciwon. Sai dai ko sun tambaye shi dalilin fasa aurensu da Hindu, sai ya ɓoye musu gaskiyar zancen. Har yanzu kuma bai rabu da Hindun ba, yana lallaɓawa su haɗu a wani wurin na daban, duk da tarin kashedin da mahaifinta ya yi mata akan Idris. Na'ima kuwa a ranar za ta koma gidanta suka haɗu da Magaji a hanya, suka haɗu suka gaisa. Ta ce ya Magaji, ashe aure aka yi wa Ummi babu labari. Hashim ya ce ke dai bari Na'ima, abu ne ya zo babu shiri. Ni kaina ban san da zancen ba sai ana gobe ɗaurin aure. Na'ima ta gyaɗa kai ta ce amma ka yi haƙuri da abin da zan ce. Wallahi ku dinga gaya wa kakarku da ɗan uwanku gaskiya. Ya za a katse wa Ummi karatunta kuma a haɗa ta aure da wanda baya ƙaunarta? Dama ita ba bi ta kanta za a yi ba, a ji ko tana son sa ko ba ta so. Gaba ɗaya a firgice take a cikin gidan nan, jikinta duk shaidar duka. Ya koro ta ɗakin da na tarar da ita ba ƙofa, babu taga, babu abun zama, baya bata abinci. Wacce irin rayuwa ce haka? A gidanku bata huta ba, an aurar da ita ta buɗe sabon babi na ƙalubale. Sai yaushe za ta huta kenan? Me yasa Iya ta tsani Ummi ne kamar ba a cikin jikokinta take ba? Hashim ya numfasa cike da damuwa da takaici ya ce biyayyar da iyayenmu ke yi wa Iya ta samo asali ne ga wasiyar mahaifinmu na lallai su yi mata biyayya. Bayan haka ban san dalilin da ya sanya bayan biyayyar suke rufe idonsu akan gaskiya ba, su kasa nuna mata hanyar da ta dace ba.
Na yi iyayi na akan auren nan, sai dai sun fi ƙarfi na. Ni dama ba wani shiri muke yi ba saboda bani da kuɗi. Idris kuma sunan mahaifinta ne da shi. Ƙiyayyar Ummi kuma dama ba ta son mahaifiyar Ummi saboda kawu Magaji yana matuƙar son ta. Har wasu lokutan baya iya ɓoye son da yake yi mata. Bugu da ƙari, baban Ummi ba shi da komai, bai mutu ya bar komai ba. Duk da haka dai ban san dalilin da ya sanya ta tsananta ƙiyayyar Ummi haka ba. Zan ci gaba da yi wa Idris nasiha duk da ba jin shawara yake yi ba. Zan kuma biya ta gidan yanzu in ga halin da take ciki. Jiki a sanye Na'ima ta ce, ya kamata kam, Ummi na buƙatar kulawa da ja a jiki, har ga Allah ina jin tausayinta sosai da sosai. Dan Allah yaya Magaji ka dinga zagayawa. Kar ki damu, insha Allah ba zai gagara ba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kike ba wa Ummi. Ba komai yaya Magaji, Ummi ƙanwata ce. Ba zan manta karamcin iyayenta a gare ni ba da yadda suke girmama iyayena ba. Haka ne, ki gaida gida da mai gidan. Suka yi sallama kowa ya tafi. Kasa wucewa gida Magaji ya wuce gidan Idris ba dai da bai taɓa zuwa ba. Sallama yayi ya tsaya a waje. Ummi ta leƙo tana ganin shi ta yi murmushi ta ce, la yaya Magaji shigo. Baka zo ba sai yau. Ya kalle ta, duk da tana da duhu amma ga shaidar mari nan a gefen fuskarta. Ta yi gaba ta ce masa ya shigo, ya ce a'a, ba na abin zama na zauna a nan. Ta shiga ta ɗauko masa tabarma ta shimfiɗa masa ta ce, yaya Na'ima ta zo fa. Ya ce haba, wallahi duk ta sai min kayayyaki ta bani, ita ta bani tabarman nan ma. Masha Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Ta ce amin yaya. Ya ɗan dube ta ya ce, Ummi babu wata matsala, komai lafiya ƙalau? Ta jinjina masa kai ta ce eh, na san ko baki faɗa ba akwai matsala Ummi, amma don Allah ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce insha Allah. Yaushe zai wuce yaya? Gobe ko jibi? Ta yi maganar idanunta na shararar da hawaye. Lokaci ne Ummi, zai zama tarihi. Tuni idanunta suka fara zubar da hawaye. Ki dake Ummi, ki ƙarfafa zuciyarki. Na san a cikin matsala kike, ki yi haƙuri Ummi. Ki share hawayenki, zai zama murmushi wata rana. Goge hawayenki. Goge hawaye take yi, sai dai tana gogewa wasu suna zubowa. Idris ne ya bankaɗo babu ko sallama, yadda Ummi ta zabura kawai ya isa ya baka tausayi. Ko kallon su bai yi ba ya shige ya buɗe ɗakin da yake kwana ya shiga. Hashim ya tashi ya bi bayan shi. Ummi ta karkaɗe tabarmar ta ɗauko tsintsiyar da Na'ima ta bata ta yi shara. Hayaniyar Hashim ta dinga ji da Idris. Hashim yana ce masa, ka ji tsoron Allah wallahi. Idan ka ci gaba da biye wa iya wallahi Allah ba zai bar ku ba. Kuna ta azabtar da marainiyar Allah ba gaira babu dalili. An azabtar da ita ɗin, ni na ce a aura min ita ko na ce ina son ta ne? Kai me ya hana a aura maka ita? An bani saura ƙazama mummuna, wallahi ba zan zauna da ita ba sai ta gudu da ƙafarta. Amma ita ma ai ba cewa ta yi tana son ka ba, haɗin iya ne. Ita ta yi haƙuri, kai me zai hana ka yi haƙurin? Idris ya ce ba zan yi haƙuri ba, ka fita daga harkata ko kai ma na karta maka rashin mutunci. Haka suka yi baran-baran. Hashim ya fito, Ummi tana ce masa ka gaida gida. Kai kawai ya jinjina mata ya fita. Yana fita Idris ya dirar mata da duka da zagi da cin mutunci kamar yadda ya saba, yana iƙirarin ƙararsa ta kai wurin Magaji. Maƙwabciyarsu da ta kasance dattijuwa yau ta kasa jure ihun Ummi, ta shiga kawo mata ɗauki. Ta dinga ba shi haƙuri amma mursisi ya ce ta fita ta bar masa gida. Ganin Idris bai yi kalar mutunci ba ya sanya ta fita ta bar gidan tana tausayawa Ummi. Tun daga ranar ya ƙara tsananta azabtarwar da yake yi mata. Gashi ya tula mata wankinsa ya ce ta yi masa, idan ta yi bai fita ba ya kama ta ya zane ta, banda zagi da cin mutunci. Abinci kuwa ko tumatir bai taɓa kawowa ba, sai dai ta aika wa Iya, wataran ta bata wataran ta ce bata da shi. Ƙarshe sai da Iya ta yi ta mata faɗa wai ba za ta iya rufa wa Idris asiri ba, ta san dai ba wata cikakkiyar sana'a ce da shi ba. Ranar da ya kawo su ci, idan ba shi da shi ta dinga haƙuri. Dattijuwar matar nan ta fuskanci halin da Ummi take ciki, ta ɗauki ragamar ciyar da ita. Idan ta ce
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu.
Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.